Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 8. Bismillahir rahmanir rahim. Hafsat, ko kin yi bacci ne? Hafsat ta yi jarumtar furta, "A'a, ina mamaki ne akan wani mai matsayi ne yayi saurin sace miki zuciya har haka da yawa." Salma ta tashi zaune, ta sa filo bayan ta jinjina, ta lumshe idanun ta ce, "Wanda ya baiwa Khadija sweet shine wanda na hango ya zo daidai da hasashe na, har ma ya so ya ɗara abin da nake hasashe shekara da shekaru. Farat ɗaya Allah ya jefe ni da ƙaunar shi Hafsat. Ban san ya zan yi in ƙara ganin shi ba, balle har in samu shi ma ya so ni." Nan take sai hawaye suka gangaro mata a fuska, tana ƙoƙarin share su, wasu suna zubowa. Hafsat da ta ga abin nata ya wuce tunaninta, ita ma ta tashi zaune, ta riƙo hannun Salma cikin kwantar da murya ta ce, "Anti Salma, ki yi haƙuri, ki daina kuka, ai matsayinki ya fi ƙarfin ki tsaya kina kuka akan wani ɗa namiji. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu shi da kanshi zai zo har ƙofar gidanmu ya kawo kanshi gare ki da niyyar neman aurenki." Salma ta share hawayenta ta ce, "Hafsa, ta ya hakan zai faru Hafsat? Wannan fa daban yake da cikin sauran mazaje, ko bata ga yanayin shi ba ne?" Hafsat ta ce, "In dai har ya amsa sunan shi namiji, to ai ina ganin baya da bambanci da sauran mazaje." Salma ta ce, "Hafsa, kin kasa gano abin da na gani tattare da shi, shi yasa kike tsammanin haka gare shi." Hafsat ta kalle ta jim na minti 2 ta ce, "Insha Allahu zai zo, ki rubuta ki ajiye, saboda jikina yana bani zai zo har ƙofar gidan nan. Ki kwantar da hankalinki, burinki zai cika insha Allahu." Salma ta rungume ta cikin farin ciki ta ce, "Ke ta daban ce mangata, muddin haka ta kasance da ni, muddin haka ta kasance zan fi kowa morewa." Hafsat ta janye jikinta tana shirin kwanciya ta ce, "Ki dai yi addu'a Allah ya sa shi ne alkhairi." Salma ta yi saurin faɗin, "Alkhairi ne ma insha Allahu." Ita ma ta kwanta farin ciki fal ranta, tana tunano fuskar shi da yanayin shi, sai ƙara dulmiya take cikin shauƙin so har bacci ya yi awon gaba da ita ba tare da ta tantance ba. Hafsat kamar rasa me ke mata daɗi ta yi, ko don kuwa ita ma zuciyarta ta jawo mata zangon, amma da yake ita mai fawwala wa Allah lamuranta ne, sai bata ja abin da sauri ba. Tsaf ta tashi ta ɗauro sabuwar alwala ta fara nafila tare da neman zaɓin Ubangiji. A ɓangare mai kama da Balarabe nan kuwa, wanda ya ci suna Sadauki, yana kwance akan wani ɗan ƙaramin madaidaicin gado mai sai faman juyi yake, zuciyar shi cunkushe yake, zuciyar cunkushe yake, ya kasa gano kanshi tun bayan dawowar shi daga dina. Duk wani motsin shi fuskar Hafsa yake gani, har wani gizo-gizo take mishi in ya je ya ga ashe ba ita ba ne. Ya dafe kanshi ya ce, "Hafsati Mainuri," ya furta da iska a bakin shi. Ya tashi ya shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin, sai gashi ya fito da ruwa a jikin shi, da alamar alwala ya ɗaura. Ya shimfiɗa kafet ya tada sallah. Bayan ya ƙare ya ɗaga hannu ya fara addu'a cikin ranshi. Kafin addu'ar ta fito fili na ji shi yana cewa, "Allah, idan ita alkhairi ce a gare ni, Allah ka ƙara cusa min ita cikin zuciyata. Idan ba alheri cikin lamuranta, Allah ka raba ni da santa salin alin ba tare da na bayyana kaina gare ta ba." Ya ci gaba da sauran addu'o'in shi, sannan ya shafa cikin nutsuwa ya tashi ya je ya naɗe kafet ɗin ya ajiye ya koma ya kwanta. Wane ne Sadauki? Sadauki ɗa ne wajen Alhaji Bashir Mai Dala, gawurtaccen hamshaƙin mai kuɗi ne, wanda shi ma kanshi Alhaji Bashir ko da ya tashi ya gan shi cikin daular naira, kasancewar duk familin su masu kuɗi ne, amma duk da haka bai dogara da kuɗin gidansu ba, shi ma ya tashi ya nemi na kanshi da gumin jikin shi, har Allah ya gwada mishi ya zama wani abu, ya zama wani a cikin masu kuɗi. Alhaji Hamza kusan a ce yaron Alhaji Bashir Mai Dala ne, don duk wani kasuwancin shi ne ya ɗora shi akan harkar tun bai yi ƙarfi ba har zuwa yanzu da Allah ya ɗaukaka shi. Shi ya sa yake respecting ɗin Bashir Mai Dala sosai, saboda har abada ba zai mance da taimako da ya mishi ba. Bashir Mai Dala ya yi rayuwa da matar shi ɗaya, Hajiya Hauwa, mahaifiyar su Umar wanda ya ci suna Sadauki, saboda shi a tsarin shi kwata-kwata ba mata, business ɗin shi kawai ya sa gaba. Ko ita kanta mamar Sadauki ba ƙaramin haƙuri take yi da shi ba, kasancewa mai yawan tafiye-tafiye, bai wanga garin bai wancan ƙasan, duk saboda kasuwancin shi da ya sa a gaba. Mai Dala yana da yara guda uku kacal a duniya. Umar Faruk Sadauki shine ɗan shi na farko, yayin da Ummu Rumana ke biye masa, wadda yanzu haka Ta yi aurenta da yaranta huɗu, sai Zakiya 'yar autar Momi Hauwa, kasancewar haka suke kiranta, tana shekara 2 a university. Bashir Maidala ya yi tsayin daka kafin Allah ya karɓi ranshi, ya baiwa yaran shi ilimi sosai ɓangaren boko da arabiyya, saboda kacokan ya ɗauki Sadauki ya kai shi Sudan ya yi karatu. Yaran shi mata ma a nan gida sun yi karatu mai tsafta tare da tsantsar taka tsantsan da rayuwar duniya. Akwai tsoron Allah sosai cikin gidan Alhaji Bashir Maidala, kasancewar mata ta gari da ya samu, mace ce mai kamar maza, ta tsayi sosai wurin ganin yaranta sun bi tafarkin musulunci duk da ruwar neran da suke mallaka. Ƙa'ida ne duk ranar Juma'a sai an yi abincin sadaka an raba wa mabuƙata. Haka ma ɗanyen abinci, duk ranar Lahadi za a fito da buhuhunan abinci ƙofar gate ɗin gidan ana raba wa talakawa. Wannan al'adar tun Bashir Maidala yana raye aka gudanar da ita har yanzu da ƙasa ta rufe mishi ido. Bashir Maidala ya rasu ya bar ɗimbin dukiya mai tarin yawa wadda a yanzu Sadauki ne yake kai yana ci gaba da gudanar da kasuwancin shi irin na mahaifin shi tare da taimakon Alhaji Hamza da ke aza shi akan hanya. Sadauki mutum ne shi mai matuƙar tsantseni, shi ma tamkar mahaifin shi ne. Mata ba su gaban shi. Mahaifiyar shi ta sha zaunar da shi tana ba shi tarihin ƙayyadin mata, ba don komai ba don nisanta ɗanta da bara gurbin mataye masu lalata sauran mazaje da mazajen da suke rage masu kirki a duniya. Sadauki ruwa biyu ne. Alhaji Bashir Maidala Bafulatani ne na asali ɗan Yola, Hajiya Hauwa kuma Shuwa Arab ce, 'yar Maiduguri ce. Shi yasa Sadauki a kallo ɗaya ba za ka iya tantance shi ɗin wani ƙabila ba ne, saboda ta ko'ina ya ɗebo. Shi yasa mata ke rububin shi kamar su yi hauka, saboda Allah ya mishi farin jini sosai tun yana yaro ƙarami har zuwa yanzu da ya girma. Shi yasa Momi Hauwa ta dage kai da fata tana bashi maganin kariya da sharrin mutane da aljanu. Kun ji Sadauki, sai mu dawo kan labari. Salma bacci yayi bacci, sai faman mafarkin Sadauki take. Kwatsam sai ta yi wani mafarki wanda ba shiri ta ƙwalla wata irin masifaffiyar ƙara, ta tashi a gigice ta yi kuka. A razane Hafsa ta tashi zaune ta dubi gefen da Salma ke kwance, ta tabbatar da Salma ce ta yi ƙarar, duba da yadda duk ta haɗa gumi, sai faman bubbuga ƙafa take hannu da ƙafa da hannu take akan katifa, tana dukan katifa, tana ƙara dubawa ta ga kuma ashe bacci take. Kafin ta yi shawarar abin da za ta yi ne ta ji ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin su. Ba shiri ta je kusa da ƙofar ta tsaya, sai ta ji muryar Umma da Abba suna faɗin su buɗe ƙofar. A cikin sauri ta buɗe ƙofar, kafin su furta wani abu suka ji Salma ta ƙara wata ƙarar. Cikin hanzari dukkansu suka faɗo ɗakin ciki. A kiɗime Salma ta fara kiran, "Ka taimake ni, macizai za su cije ni, yanzu za ka iya tafiya ka bar ni a cikin wannan hali? Wayyo ummata, macizai za su cinye ni." Da gudu dukansu suka ƙarasa ciki kusa da ita. Umma ta yi saurin zama kan katifar ta rungumo ta tana tofa mata addu'a. Hafsa kam tana jin lafazin ‘yar uwarta ta fara kuka mara sauti. Ta je kusa da ita ta riƙo hannunta ta fara kiran sunanta. Salma nutsuwa ta fara dawo mata jiki, ta yi hanzarin tashi zaune ta kalli Umma, ta ɗaga kai ta kai kallonta ga Abba, ta dawo ta kallonta ga Hafsa, ta sa hannu ta share gumin fuskar ta ce, "Umma, kuma irin mafarkin da na yi kuka yi ne halan?" Umma ta ce, "A'a, kuwarki muka ji shine hankalin mu ya tashi muka zo mu ji ko lafiya." Abba da ke tsaye yana kallon su ya ce, "Sakaci da addu'a ne da suke yi shi yasa suke ta yin muyagun mafarki. Yin alwala kafin a kwanta shi ma wata kariya ce sosai, saboda haka ku kiyaye. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu idan kai mugun mafarki ka falka, to ka yi gaggawar yin addu'a neman tsari da sharrin da ke cikin mafarkin, sai ka tofa sashin da kake kwance lokacin da ka yi mafarkin, sai ka canza sashin ka da ka kwanta. Ma'ana in ta gefen dama ne to ka canza gefen hagu sai ka kwanta. Allah ya sawwaƙe." Dukkan suka haɗa baki suka ce amin. Abba ya yi musu sallama ya fita. Salma ta gyara zama, alamun tsoro duk suka bayyana a fuskar ta ce, "Umma, dukkan kun san mafarkin da na yi ne?" Umma ta ce, "Ba mu sani ba kuma ba mu so mu sani.
Ta tashi tsaye ta ce, "Ku zo ku rufe ɗakin ku, ku yi addu'a ku kwanta." Hafsat ta biyo Umma suka yi, sai da safe ta rufe ƙofar ɗakin su ta dawo wurin kwanciya. Tana shirin komawa bacci Salma ta riƙo hannunta ta ce, "Hafsat, yanzu ke ma ba za ki bari in faɗa miki ba?" Hafsat ta ce, "Kin dai ji abin da Umma take." Eh na ji. Ta ce, "Eh na ji, amma ina son in faɗa miki ne don ban san ko kafin gobe macizan za su cinye ni ba, ba tare da na samu damar sanar da ke ba." Hafsat ta jingina jikin bango ta yi shiru alamun ita take sauraro. Salma ta jawo hannun Hafsat ta riƙe ta ce, "Wani mafarki na yi wadda ya bani tsoro. Wai wasu na gani suna biyo ni a cikin daji, ina gudu kwatsam sai ga wani ya zo taimake ni. Kafin in ƙarasa kusa da shi na faɗa wani ƙaton rami wanda yake ɗauke da wasu manyan macizai. Mutumin har ya matso dab da ramin yana so ya shiga ya ciro ni, sai kawai ga wata ta zo kusa da shi. Kawai hankalin shi ya ɗauko kanta ta fara tafiya yana biyarta. Ina ta kiran shi amma ina baya jina, suka tafiyar su suka bar ni cikin ramin, macizan nan suna ta laulaya ni." Salma ta ƙara magana tare da zubowar wata hawa ƙwalla a fuskarta. Hafsat ta yi ajiyar zuciya, jikinta duk ya yi sanyi, ta ce da Salma, "Za ki iya gane fuskar mutumin?" Salma ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba zan kawo shi ba gaskiya." Hafsat ta ce, "Matar fa?" Salma ta yi shiru minti 2 tana tunani ta ce, "Ita ma gaskiya ba zan kawo ta ba." Hafsat ta riƙo hannun ta ɗaya ta ce da ita, "Mafalki ba gaskiya ba ne Anty Salma, insha Allahu ba abin da zai same ki sai alheri, ki dai ci gaba da addu'a." Salma ta maraice fuska ta ce, "Ina jin tsoro Hafsa." Hafsa ta ce, "Ki bar wa Allah komai, insha Allahu ba abin da zai faru da ke, yanzu ki yi addu'a ki kwanta mai bacci." Salma ta yi marau-marau da ido, hawaye tab da idanunta, tana shirin yin sabon kukan ta ce, "Wallahi Hafsa, tsoron bacci nake, kar in zo in ƙara yin irin mafarkin." Da ƙyar Hafsa ta lallashe ta ta kwanta suka koma bacci, amma ita kanta ta ji tsoron mafarkin na Salma. Ta yi addu'a cikin zuciyarta akan Allah ya tsare mata ‘yar uwa da sharrin wannan mafarki. Ko da safiya ya waye, daga Salma har Hafsat sun tashi jiki ba kuzari, musamman Salma da abu biyu suka yi riƙe mata zuciya: farin cikin haɗuwanta da Sadauki da fargaban mafarkin da ta yi. Haka dai suka ɗaure suna ta ayyukansu yadda suka saba kullum, musamman da yanzu aka yi kwamacalar biki. A ɓangaren Sadauki kuwa, yanda su Salma ba su yi baccin kirki ba haka shi ma, don kusan har ya fi su, saboda a rayuwar shi ya ga mata da yawa amma bai taɓa cin karo da wanda ta sace zuciyar shi har haka da yawa ba. Ba shiri ya jawo wayar shi yana kallon bidiyo da pictures ɗin da ya sa aka yi na Hafsat ba tare da ta sani ba. Ya fara kallo ɗaya bayan ɗaya har ya kawo kan inda Hafsat har ya kawo kan inda tana dariya ta dafe bakinta da jan lalle ya tafi da jan lalle ya fito, jan lallen ta ya fito daram. Ya ƙura lallen ido, ya ɗauki lokaci sosai yana kallon pic ɗin, yana ta ƙissama abubuwa da yawa akan sahibar tashi. Cikin shauƙin so ya sa hannu ya shafi jikin wayar saitin jan lallen, ya yi murmushi kamar yana ganinta a gabansa ya ce, "Matar Sadauki." Har ya kamo lambar Aliyu da niyyar ya kira shi kawai akwai tambayar da yake so ya yi masa, sai kuma ya tuna cewa dare ya yi fa sosai, ba zai so ya shiga hakkin shi ba, don haka yanzu ya daɗe da yin bacci. Ko banza an sha jiganiyan biki, dole akwai gajiya tattare da shi, amma ya sa a ranshi tun sassafe zai kira shi. A haka ya kwanta yana ta begen Hafsat har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Ai kuwa kamar yadda ya ƙudura haka ne, tun sassafe ya danna Aliyu kira sau biyu tana katsewa ba tare da an ɗauka ba, tana katsewa. Ya ƙara dannawa wani kira har ta kusan katsewa Aliyu ya ɗaga da magagin bacci a idanun shi. Bayan sun gaisa ne Sadauki ya jefo mashi tambaya da ya ce, "Aliyu, su waye 'yan biyun Umma?" Aliyu wata zabura ya tashi zaune saboda tambayar ta zo mishi ba zata. Ya ce da Sadauki, "Allah dai ya sa ba laifi suka yi ba." Sadauki ya murmushi ya ce, "Ɗaya a cikinsu ta yi min laifi wanda har ya sa na kasa haƙuri, bacci ma da ƙyar na samu ya ɗauke ni, saboda ina son sani meye dangantakarka da su, don saboda na kamu da tsananin so ɗaya daga cikinsu." Daram daram zuciyar Aliyu ta fara Ta fara dukan lugude. Nan take gumi ya fara tsatstsafowa jikin shi duk da AC da ɗin da ke ɗakin. Bakin shi na rawa yake faɗin, "Wace ce a cikin su biyun?" Aliyu ya ce, "Anya man an ce min sunanta." Sadauki ya ce, "An ce min sunanta Hafsat." Ba shiri Aliyu ya sauke wata nannausar ajiyar zuciya. Aliyu ya yi murmushi ya ce, "'Yan biyun Umma ƙannena ne kuma ƙannen Auwal ne ciki ɗaya. Amma ba zahiri ba 'yan biyun gaskiya ba ne." Daga nan Aliyu ya ba shi labarin matsayin Hafsat a wurinsu tare da gutsira masa kaɗan daga cikin halayyanta na kirki. Jikin Sadauki ya yi sanyi sosai, ya ji wani irin so da tausayin Hafsat ya lulluɓe shi saboda shi a rayuwar shi mutum ne shi mai matuƙar tausayi sosai, wanda duk da kasancewar shi jarumin namiji, idan ya ga abin tausayi bai san lokacin da ƙwalla za ta zubo masa ba, sai dai ya ga ashe hawaye yake. Cikin mutuwar da yake Sadauki ya ce, "Aliyu, ka bani shawara, ta ya zan bayyana kaina wurin Hafsat?" Aliyu ya yi saurin cewa, "Ka bari kawai, zan gaya wa Abba saboda na san zai yi farin ciki idan har ya ji wannan magana. Abba ko wani wuri ne zai iya yi ma ruwa ya yi tsaki ya nemo ma aure, balantana abu a cikin gida tuwo na maina." Sadauki ya yi hanzarin dakatar da Aliyu da cewa, "A'a Aliyu, kar ka faɗa wa Daddy, ka bari kawai ni zan yi yaƙi na saboda ba ni son a nuna ƙarfi ko isa ko mulki a cikin ƙwato min zuciyar Hafsat. Na fi so ta so ni don kanta ba tare da an tilasta mata ba. Na san in Daddy ne ko gobe na ce ina son ya ɗaura min aure da Hafsat zai iya bani, amma ka bari kawai ni zan yi wa kaina, ni zan yi yaƙi na da hannuna." Ya kare magana yana murmushi. Aliyu ya ce, "To Allah ya taimaka don na san kai mai sa'a ne." Dukkansu suka yi murmushi, sun ɗau lokaci suna hira kafin su yi sallama. Sadauki ya yi murmushi ya ce, "Allah ya ba mu sa'a, amin." Ya tashi ya saka jallabiyar shi baƙa, ya saka wasu takalmi masu gashi mussa mussa su ma baƙaƙe, ya fito sashin shi. Yana tafe 'yan aiki suna gaida shi yana amsawa cikin sakin fuska har ya shiga ɓangaren Umma. Da sallama ya shiga ƙaton falon na Umma. Aka yi dace ƙanwar shi Zakiya ta sauko daga off za ta shiga main falo da ke maƙare da saitin kujeru kala uku, sannan da wani ƙaton dining table a gefe sai ɗaukan idanu yake. Ya samu ɗaya daga cikin kujerun ya zauna, ita ma Zakiya ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta ce da shi, "Blood bro, ina kwana?" Ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau, mommy fa?" Zakiya ta ce, "Yanzu na je gaida ta, tana can tana ta aikin nata na jan carbi, ko magana ban samu ba yau, ɗaga min kai kawai ta yi. Shi ne na fito na haɗa maka breakfast kar in yi latti, ko in bari Ladi ta haɗa maka." Ta ƙare maganar tana ƙaramar dariya saboda ta fi kowa sanin yadda yake ƙyanƙyanin abincin 'yan aiki, in ba Momi ko Zakiya suka yi ba da wuya ya ci shi, shi yasa take tsokanar shi. Yana murmushi ya fara tafiya ya ce, "A'a Ladidi, ni kin ga bari in je in same ta, kar ki ɓata min lokaci." Zakiya ta haɗa baki tana dariya ta nufi sashin da kicin ɗinsu yake. Shi kuma ya haye sama wurin Ummi. Da sallama ɗauke bakin sa sai da ya tabbatar ta amsa sallamar shi sannan ya shiga ɗakin, ya samu gefen gado ya zauna minti 5 tsakani sannan ta ƙarasa laziminta, ta yi addu'a ta shafa ta jawo ta yi addu'a ta shafa ta juyo da murmushi kamilar fuskarta. Sadauki ya ɗan rankwafawa ya gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska, ta dafa kanshi tana tofa mishi addu'a tare da sa masa albarka. Bayan sun ƙara gaisawa ne ya ɗauko wayar shi ya kamo foton Hafsa ya miƙa mata. Momi ta karɓa tana dubawa ta ce, "Tabarakallah, masha Allah, wannan mai kyau fa." Sadauki ya fara sosa kai ya ce, "Ita ce Momi." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ita ce wa?" Ya fara bata labarin da Aliyu ya bashi dangane da Hafsat tare da bayyana mata yadda suka yi da Aliyu akan kar Daddy ya san maganar. Momi ta tsurawa foton Hafsat ido sosai saboda a lokaci guda ta ji yarinya ta burge ta, sannan da take ji tana.
Dan sannan take ta ji tana yi wa Sadauki sha'awar Hafsat ta zamo matar shi, saboda tun da suke da shi bai taɓa kawo wata mace ya ce yana so ba. Ita ma ce kullum tana ke masa zancen aure, amma shi yana shashantar da zancen saboda ta fi kowa sanin wanene ɗanta. Shi yasa ta yi saurin amincewa da Hafsat, don ta san ba zai kawo bara gurbi ba. Cikin nutsuwa irin ta kamilar uwa tare da nuna mata tsantsar soyayya irin ta uwa da ɗanta, ta ce da shi, "Na baka dama ka je ka nemo soyayyar Hafsat, in Ubangiji Allah ya sanya albarka." Cikin farin ciki Sadauki ya ce, "Amin mom." Daman ya san momin mutum ce mai sauƙin kai, ba za ta ƙi abin da yake so ba in har ta san abin yana kan hanyar ƙwarai. Nan suka ci gaba da hira tana ɗora shi akan hanyoyin da suka dace ya bi, har Zakiya ta shigo tare take faɗa mishi ta ƙare, ya ba ta umarni da ta kawo musu nan ɗakin mom. Ai kuwa haka aka yi, sai ga ta riƙe da wasu Ladidi amintacciyar ma'aikaciyar su ce ɗauke da wasu sauran. Suka ajiye, Zakiya ta haɗa masa komai, ya ce ita ma ta zauna su karya tare. Ta suka karya suna hira irin ta ya da ƙanwarsa. Nan ya gwada mata pic ɗin Hafsat, ita ma ta ruɗe tana ta faman murna, sai roƙonsa take akan ya kai ta wurin Hafsat. Ya ce zai kai ta amma ba yanzu ba. A ɓangaren su Salma kuwa sun ƙare ayyukansu, kowacce ta koma bacci saboda ramakon wanda ba su yi za mu su yi ba a dare. Dama ga gajiyar kacaniyar bikin tare da su. Misalin ƙarfe 4 na yamma sai ga Usman da gudu ya fito daga waje yana ta haƙi. Duk suka duk yana ta haƙi. Duk su Umma suna tsakar gida, dukkansu suka mai da kallon su kanshi. Umma ta kalle shi ta ce, "Lafiya kake wannan gudu haka? Ba ka jin tsoron ka faɗi ka ce?" Usman ya mai da numfashi ya ce, "Umma, wani ɗan Indiya ne na gani a ƙofar gidanmu ya ajiye motar shi, ya ce in kira mishi Anti Hafsa." To fa mun shigo tartsatsi.